صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة، وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم. حين بدا نبراس الأمة ليضيء دهاليز الظلمة، بالخير أتانا والبشرى يخرجنا من زيف العتمة. صلى الله عليه وسلم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، masu kallon mu wannan tasha mai albarka Africa TV 3 da ke muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A cikin wannan shiri namu mai albarka Nabiyyur Rahmati, bi idnillahi ta'ala muna kawo namazij min rahmati nabiyyir rahmati sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda darussan da suka gabata daga na 1 zuwa na 7 mun ɗauki ayoyi da suke siffata annabi sallallahu alaihi wasallam da rahma, sannan wayansu hadisai da suke siffata annabi sallallahu alaihi wasallama yana da suna nabiyur rahma, yana da rahma. Sannan kuma muka ɗauki wayansu addu'o'i da wayansu ɗabi'u daga nabiyur rahma da suke bamu bi iznillahi ta'ala za su sanya mu a cikin rahmar Allah. To darasinmu na 8 za mu tsinduma tsindin bi iznillahi ta'ala dangane da namazij min rahmati nabiyyin rahmati sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda za mu ɗauki rahmatuhu sallallahu alaihi wa sallama bi ahli baitihi, yaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake tausasa ma 'yan gidan shi. Na biyu, yaya rahmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bi qarabatihi, da makusantan shi. Na uku, yaya rahmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama take bi ashabihi, da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma yaya rahmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam take daga akan al'ummar shi. Dangane da al'umma din zamu iya kasa shi kashi-kashi. Rahmatuhu sallallahu alaihi wasallam bi ummatihi wa talabihi min rabbihi takhfif laha, yanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah ya sauƙaƙa ma al'ummar shi. Sannan kuma har yanzu Allah mai girma ɗaukaka ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mai tausayi ta yanda shari'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah ya sauƙaƙa mana. Sannan kuma har yanzu bayan rasuwan shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nabiyur rahma ya kasance tare da al'umma ta yanda rahmatuhu sallallahu alaihi wasallam bi ummatihi inda mautihi, lokacin rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tausayin al'umma. Sannan har yanzu rahmatuhu sallallahu alaihi wasallam bi ummatihi yawmal qiyama, ya kasance yana tausayin al'umma gobe kiyama. Sannan kuma za mu zo mu samu rahmatuhu sallallahu alaihi wasallam bil mukhalifina, ga wanda suka saba ma shari'ar shi, ga wanda ba su yi imani da shi ba sallallahu alaihi wasallam. Za mu samu rahmatuhu sallallahu alaihi wasallam fi harbihi, ya tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wajen yaƙoƙan shi. Tabbas kowace gwamnati tana da irin nata salo, kuma kowace gwamnati tana da dakarunta da kuma masu kare mata huruminta. To annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya kare hurumin shi da addinin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam in an je yaƙi ga yanda yake tausayi. Sannan kuma rahmatu sallallahu alaihi wasallama bil asra, to wanda aka kakkama su annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tausayin su matuƙa. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana tausayi bil mukhalifin. Sannan har yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana rahma, yana tausayi da alhayawanat. Rahmatu sallallahu alaihi wasallama bit-tayr, Rahmatuhu sallallahu alaihi wasallam bi baqiyatil makhluqat. To kaga darasin zai ba mu darasi mai faɗi faɗi bi idnillahi ta'ala. Rahmatuhu sallallahu alaihi wasallam bis sibyan. Rahmatuhu sallallahu alaihi wasallam bil aramil. Rahmatuhu sallallahu alaihi wasallam bin nisa. Rahmatuhu sallallahu alaihi wasallam bil fuqara'i wal masakin. To lalle wannan zai ba mu darasi wanda ke mai faɗi faɗi bi idnillahi ta'ala. Mu fara al'amarin farko, rahmatuhu sallallahu alaihi wasallama bi ahli baitihi. Lallai rahmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama za ta bayyana a cikin al'amuran shi yaumiya, a kullun da kullun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance layyinal janib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai kyawawan ɗabi'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance rahiman wadudan ma'a zaujatihi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance rahiman hatta ma'a khuddamihi, masu mai hidima. Da wannan al'amarin farko mu ɗauki tausayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gidan shi, da kuma musa'adatuhu sallallahu alaihi wasallam li azwajihi bi a'malil bait, ayyukan gida annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa hannu a ciki, kuma shine wa? Shine sayyidu waladi adama sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da wannan shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya qumu bi khidmati ahlihi, yana ma iyalan shi hidima, kamar da aka tambayi as-siddiqa bintu as-siddiqi habibatu habibillahi al-mubarra'atu min fawqi sab'i samawat. An tambaye ta ma kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yasna'u fi baitihi, wai mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a gida? Qalat kana yakunu fi mihnati ahlihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance cikin ɗawainiyan gidan shi. Mihna bi ma'ana khidmati ahlihi, yana ma iyalan shi hidima. Dan abubuwa haka na gida annabi sallallahu alaihi wasallam duk yana sa hannu a tare da shi. Dan wanke wanke ne annabi sallallahu alaihi wasallam zai sa hannun shi mai albarka, hadin da yafi kowa, yafi na kowa, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannun shi a yi aikin da shi. In dan shara ne annabi sallallahu alaihi wasallam zai sa hannu. Wannan sai yake nuna maka rahmatun nabi sallallahu alaihi wasallam, bai tattara musu aikin gaba ɗaya ce su za su yi ba. To lalle maza akwai darasi a nan. Walana fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam uswatun hasana, muna da kyakkyawan kwaikwayo cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba irin aiki dai na mata, ka dinga sa hannu. Kana fi mihnati ahlihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance cikin ɗawainiyar iyalan shi. To da wannan ƙalubale gare ni, kai ma ƙalubale gare ka, ƙalubale gare mu musamman maza. Ka taɓa wanke ma yaro bayan gida? Ka taɓa wanke ma yaro yayi bayan gari ka wanke mai? Ko ka ɗauki kayan shi ka wanke mai? Ka taɓa ma matanka shara? Ka taɓa gyara mata gado? Ka taɓa goge mata falo? Ka taɓa mata mofin? To duka wannan yana daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan riwaya Imam Bukhari ya rawaito ce a cikin sahihin shi. Sannan ga riwayan Ibn Hibban a cikin sahihin shi daga Aisha radiyallahu anha ta ce ma kana illa basharan minal bashari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bashar ne, kamar yadda Allah ya tabbatar mana Qur'ani. Qul innama ana basharun mithlukum. To kaga duk wanda zai ja da wannan yana ja da Allah ne, kuma yana ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma kana illa basharan minal bashari, shi mutum ne kaman yanda Allah ya halicci mutane, sai dai Allah ya bambanta annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'jizozi da karamomi. Ta ce kana yafli thawbahu, yana gyara tufafin shi gurin da ya dan yage annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗinke. Wa yahlubu shatahu, in yana so ya sha nono sai je ya tatsi nonon da hannun shi mai albarka. Wa yakhdumu nafsahu, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana makan shi hidima. To lalle mu sauke duk abin da muke iya ji a kawukanmu, mu ma mu dinga ma kawukanmu hidimomi. Kar mu ce wai komai da komai su za su mana. Akwai abin da za su yi, sannan akwai abin da kai ma za ka yi. Iqtida'an bi rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Laqad kana lakum Fi rasulillahi uswatun hasana. A wata riwaya ta Ibn Hibban, wa yarqa'u dalwahu. Idan abun ɗiba ruwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kaman guga ta yage, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kama ya ɗinke shi da hannun shi mai albarka. Da wannan Ibnu Battal rahimahullahu ta'ala yake cewa akhlaqun nabiyina wal mursalina alaihimus salam at-tawadu'u wat-tadhallulu fi af'alihim. Ɗabi'un annabawa ne gaba ɗaya sun kasance suna da ƙasƙantar da kai cikin ayyukansu, da kuma nesa nesa barin cewa su sun kai sun isa. Da wannan sun kasance suna sanya kawukansu ƙasa-ƙasa cikin abubuwan da suke na yau da gobe. Da wannan kenan sai kasance da aka tambayi Aisha ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gida, ce ba yana miƙe kafafuwa ba, kana fi mihnati ahlihi. Da wannan mu duba abu na biyu, tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yadda yake tashi ya raka matar shi. Ga Safiya binti Huyayyin, wanda a ɗabi'an Bahaushe ana ce mata Safiya, ba Safiya ba, Safiya binti Huyay. Safiya ta ce ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yana itikafi a masallaci, kuma ta samu sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka tashi suka tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Safiya ta zauna suka ɗan yi hira, da za ta tashi ta tafi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'jali, karki gaggawa, ɗan dakata, hatta an sarifa ma'aki, ɗan dakata ni ma ɗan raka ki bakin ƙofa. To da aka je gurin dari Usama, annabi sallallahu alaihi wasallama fa kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ma'aha wa kana baitaha fi ɗari Usama. Gidanta yana gurin daru Usama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya raka ta har gurin. Da wannan sai yake nuna maka tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga matan shi. Da wannan nake ce ƙalubale gare mu, to shin kai ma kana raka matarka? Misali, zaka iya raka ta asibiti, kana iya raka ta gidan biki, kana iya raka ta gidan suna, ko za ta je wani unguwa kana da mota kana iya ɗaukan ta ka kai ta, ko kuma za ka ce ba ka da lokacinta. To lallai walana jami'an fi rasulillahi uswatun hasana. Wannan darasinmu na 8 kenan, rahmatuhu sallallahu alaihi wasallama bi ahli baitihi. Wa aqulu wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa jazakumullahu khaira.
صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة، وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم. حين بدا نبراس الأمة ليضيء دهاليز الظلمة، بالخير أتانا والبشرى يخرجنا من زيف العتمة. صلى الله عليه وسلم.